Shugaba Tinubu zai tattauna da shugabannin ƙasashen duniya kan yaƙi da ta'addanci. Miliyoyin mata a Najeriya za su samu tallafin gwamnatin tarayya. Haka kuma za a bullo da sabon salon aikin gona a jihar Jigawa. Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'it, ga labaran namu. Shugaba Tinubu ya isa birnin Rome domin halartar taron shugabannin ƙasashe da gwamnatoci kan batun tsaro a yammacin Afirka. Taron, wanda Jordan da Italiya suke jagoranta tare, zai tattauna batutuwan ta'addanci, tsatsauran ra'ayi na yanar gizo da kuma haɗin gwiwar yanki. Shugaba Tinubu zai kuma gudanar da tattaunawa da ɓangarorin biyu da shugabannin kan batun haɗin gwiwar tsaro da ƙoƙarin zaman lafiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta umarci dukkan sassanta da su fara yajin aiki na gargaɗi na tsawon makonni 2. Ga ci gaban wannan rahoto.
Shugaban ƙungiyar ta ASUU, Profesa Chris Piwuna, ya ce an ɗauki wannan mataki ne daga ranar Litinin 13 ga watan Oktoba biyo bayan gazawar gwamnati wajen warware matsalolin jami'o'i da suka daɗe suna ci gaba duk da maimaita shiga tsakani, inda ya nanata ɓacin ran ƙungiyar ta ASUU game da alkawari da ba a cika ba. A ɓangare guda kuma, ma'aikatar ilimi ta tarayya ta sake nanata aniyar gwamnati na warware matsalolin ƙungiyar ta ASUU ta hanyar tattaunawa. Ministocin ilimi Maruf Alausa da Suwaiba Ahmad sun ce an magance yawancin matsaloli, inda suka roƙi ƙungiyar ta ASUU da ta guji yajin aiki. Sun sake nanata riƙo da ƙa'idar nan ta babu aiki babu biya, tare da jaddada sadaukarwar gwamnati na tabbatar da daidaito, walwala da kuma ci gaban ilimi a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope Agenda. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani tsari na shekaru 2 don aiwatar da shirin kyakkyawan fata ga matan Najeriya, inda masu ruwa da tsaki tare da ministan harkokin mata suka bincika manyan batutuwan da suka shafi mata. Ngozi Technico ta aiko da rahoton cewa ministan ta yi kiran ne a yi haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki tare da mai da hankali kan fannonin.
Hanzarta ba mata daman gudanar da harkokinsu shine babban abin da aka fi mai da hankali a kai a wannan taro, wanda ya samu halartar wakilai daga Bankin Duniya, shugabannin mata da kuma ƙungiyoyin farar hula. Ministan harkokin mata ta bayyana cewa manufar ita ce na ƙarfafa mata kusan miliyan 50 a faɗin ƙasar nan a sassa daban-daban, waɗanda za su samar da kusan dala tiriliyan 1 a cikin ma'aunin tattalin arziki na GDP na wannan ƙasa. Sannan a mayar da yara miliyan 2 waɗanda ba sa zuwa makaranta zuwa muhallin karatu mai kyau da dai sauransu. Sauran masu ruwa da tsaki sun jaddada buƙatar inganta daidaiton jinsi don amfani da ƙwarewar ilimi na matan Najeriya, inda suka bayar da tabbacin goyon bayansu ga wannan shiri mai mahimmanci. Masu jawabi sun kuma ba da shawara kan hanyoyin magance matsaloli da ka iya hana ingantaccen aiwatar da shirin don samun nasara. Ƙarshen rahoton kenan.
An buƙaci gwamnatin jihar Kaduna da ta ci gaba da ba da goyon baya ga masu yi wa ƙasa hidima a jihar. Darakta Janar na hukumar NYSC, Brigadier Janar Olakunle Oluseyi Nafiu, ya yi wannan kiran yayin bikin horar da matasa na rukunin ba a shekarar 2025 a jihar Kaduna. Gloria Tuken Wadin ta aiko mana da ci gaban wannan rahoto.
A yayin da yake jawabi a sansanin horaswa, Darakta Janar na Hukumar Kula da Masu Yi wa Ƙasa Hidima wato NYSC, Birgediya Janar Olakunle Oluseyi Nafiu, ya ja hankalin masu yi wa ƙasa hidima da su ɗauki wannan shekara guda domin hidimtawa ƙasa a matsayin wata dama domin bayar da gudunmawa ga ci gaban ƙasa. Ya ce lokacin hidimar yana samar da dandamali na ƙarfafa tarbiyya, haɗin kai da kuma kishin ƙasa.
Ya bayyana wasu manyan abubuwan da ake sa ran masu yi wa ƙasa hidima za su kiyaye, ciki har da kula da kuma girmama al'adu da ɗabi'un al'ummomin da suka karɓe su, da kuma amfani da kafafen sada zumunta cikin hikima. Daraktan ya kuma bayyana taken masu yi wa ƙasa hidima a matsayin abin jagora wajen gudanar da harkokinsu a kullum. Birgediya Janar Nafi'u ya hau kujerar shugabancin hukumar a matsayin Darakta Janar na 23 a ranar 6 ga watan Maris na shekarar 2025. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Wani sabon salo na sauyi a fannin noma yana tasowa a jihar Jigawa, yayin da wani kamfani daga ƙasar Indiya ya shiga haɗin gwiwa da gwamnatin jihar domin tallafawa dukkan matasa da mata ta hanyar kasuwanci da ƙara darajar kayayyakin noma. Wannan ya faru ne a gidan gwamnati da ke Dutse, inda tawagar Indiya ta gabatar da rahoton binciken kwanaki 10 ga gwamnatin jihar tare da gano muhimman fannonin da za a yi haɗin gwiwa a kai. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Manajan Daraktan AgriGuard India, Dr. Soumini Sunkara, ta jagoranci tawaga wajen gudanar da binciken tasiri a ƙananan hukumomi 10 na jihar Jigawa, inda suka ziyarci kasuwanni, cibiyoyin sarrafa amfanin gona da wuraren ayyukan gona domin shiryawa fara shirin horar da matasa a fannin kasuwancin noma na jihar Jigawa. Rahoton ya bayar da shawarar a kafa cibiyoyin harkokin rayuwa na haɗin gwiwa, cibiyoyin horar da ƙirƙire-ƙirƙire a fannin noma da cibiyoyin sarrafa abinci da amfanin gona na al'umma. Waɗannan cibiyoyi za su amfanar da sama da mutane 10,000 tare da 'yan kasuwa 500 da za a horas a farkon shekara mai kamawa. A cikin shekaru 2 masu zuwa, shirin yana burin horar da matasa 1,500. A cikin shekaru 5 masu zuwa, shirin yana burin horar da matasa 150,000 a fannin kasuwancin noma tare da haɗa su da kasuwannin cikin gida da na ƙasashen waje, mataki da ake sa ran zai inganta tattalin arzikin karkara da kuma buɗe sabbin damar fitar da amfanin gona ga manoman jihar Jigawa.
So the learning mix, it would be from the theory and practical. We will be emphasizing more on practical aspects because that goes as a skill development program also for them. It need not be the like everyone is turning into an entrepreneur, but they have the skill to run. And even if they want to start off later with the help of the funding agencies by their own, they don't want to be a part of our program, or we may not be supporting all the 1,50,000.
Gwamna Umar Namadi ya bayyana haɗin gwiwar a matsayin babban nasara a tarihi, inda ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na mayar da Jigawa cibiyar ƙirƙira da fasaha a fannin noma a Najeriya.
Will move far beyond our thinking. And one interesting thing, all these things is going to be done by the local people, by especially the women.
Yayin da jihar ke ƙara zurfafa dangantaka da AgriGuard, labarin gonakin Jigawa na iya canzawa nan gaba daga noma na dogaro da kai zuwa noma mai ɗorewa wanda matasa, ƙirƙira da dama za su zame masa tushen ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a tirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, labaran NTA Hausa kenan da kuke kallo daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, ya bayyana cewa babu ficewar 'yan jam'iyya ko tasirin wani daga waje da zai hana gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa da aka shirya gudanarwa a Ibadan, jihar Oyo. Ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da kwamitin yada labarai da hulɗa da jama'a na babban taron ƙasa na PDP. Ga fassarar wannan rahoto na Timothy Yusuf.
Wannan ƙaddamarwa ta ba da dama ga membobin kwamitin don fara gudanar da ayyukansu. Shugaban kwamitin, Gwamna Bala Muhammad, ya sake nanata shirin jam'iyyar na ci gaba da gudanar da babban taronta kamar yadda aka tsara. A wani ƙaramin kwamiti na shirya babban taron na ƙasa mai zuwa, jam'iyyar ta PDP ta bayyana cewa a shirye take na shirya ɗaya daga cikin taruka mafi tsari da kuma haɗin kai a tarihinta, duk da ficewar wasu manyan membobinta zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Shugaban ƙaramin kwamitin kula da wurin taron kuma mataimakin gwamnan jihar Oyo, Mr. Adebayo Lawal, ya buƙaci mambobi da su ɗauki ayyukansu da muhimmanci, inda ya bayyana wurin taron a matsayin jigo a duk wani taro da za a samu nasara. A wani ci gaban kuma, jam'iyyar ta PDP ta ce hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta tana da matuƙar muhimmanci ga ɗorewar dimokuraɗiyya, inda ta buƙaci majalisar dattawa da ta yi taka-tsantsan wajen tantance sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa da aka naɗa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, a wani taron manema labarai a Abuja, ya jaddada buƙatar ɗorewar dimokuraɗiyya. Da yake magana a game da yawaitar ficewa da ke addabar jam'iyyar ta PDP, Ologunagba ya bayyana cewa hakan ba zai zama ma'auni wajen yadda zaɓen shekara ta 2027 zai kasance ba. Ƙarshen rahoton kenan.
Zauren shugabannin kafafen yada labarai na rediyo da talabijin da ke gudanar da ayyukansu a jihar Kano ya bayyana hani akan yada dukkan wasu shirye-shirye da suka shafi siyasa kai tsaye, sai an naɗe su an kuma tace su kafin yadawa. Wannan na ɗaya daga cikin yunkurin da zauren ke yi na tsabtace ayyukan kafafen yada labarai. Habibu Usaini na da ci gaban wannan rahoto.
La'akari da yadda kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin ke ƙara yawaita a Kano, tare da ƙorafe-ƙorafe da dama da kuma yadda ake wa dokokin aikin jarida karan tsaye, ya sa wannan zaure na shugabannin kafafen yaɗa labarai da ke aiki a jihar ya ɗauki matakin kawo gyara da kuma tsabtace ayyukan nasu.
Dukkanin kafofin watsa labarai na rediyo da talabijin sun daina ɗaukan shirye-shiryen siyasa na kai tsaye, sai dai a yi rikodin, a je a editing, a gyara, sannan a saka. Mun yi haka ne domin tsabtace irin abubuwan da suke fita a cikin kafofin watsa labaranmu, wanda dukkan Najeriya an tabbatar babu inda ake yin magana wadda take bata dace ba kamar a wannan jiha. To wannan abu muke so mu juya, kuma alhamdulillah daga wancan lokacin zuwa yanzu a wannan doka da muka sawa kanmu tana aiki kuma kowa yana jin daɗi. Ba
Wannan zaure ya kuma yi amfani da wannan dama wajen kira ga al'ummar jihar Kano na su yi ƙoƙari wajen ganin sun yi rijistar katin zaɓe, domin kuwa sai da ita ne mutum zai iya zaɓen jagororin da za su shugabance shi.
Mu yi tururuwa mu karɓi wannan katin zaɓe, saboda da katin zaɓe ne kawai za ka yi zaɓe, da shi ne za ka nuna abin da kake so idan ranar zaɓen ta zo. Kada mu bari sai ana jajiberin Zaɓe mutum zai fara neman katin zaɓensa. Mu yi ƙoƙari, wasu jihohin da ba su kai Kano ba sun yi nisa akan wannan aiki. Muna fata mutanenmu za su tabbatar cewa duk wanda ya cancanta a cikin iyalinka ko abokanka ko 'yan uwanka, za ka kai shi wurin da ake katin wannan zaɓe domin ya karɓi nasa.
Yayin da wannan zaure ke yaba ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano ta fuskar samar da ayyukan raya ƙasa, zauren ya kuma roƙi al'ummar jihar da su zamto masu girmama doka da oda tare kuma da tallafawa gwamnati wajen gudanar da ayyukanta. Habib Hussein, labaran NTA.
An gudanar da bikin ranar yara mata ta duniya a Gombe tare da kira ga sabunta niyyar ƙarfafa 'yan mata ta hanyar ilimi, ƙirƙira da haɓaka ƙwarewar shugabanci. Taron an shirya shi ne a ƙarƙashin shirin Agile. Abu Ubaida Ɗanjuma Labaran na da ci gaban wannan rahoto.
Bikin ya tara ɗalibai daga makarantu daban-daban na jihar Gombe, waɗanda suka nuna ƙwarewa a fannin zane-zane, jawabi a cikin al'umma, waƙar baka da rubutacciyar waƙa, duka suna bayyana muradi da hangen nesa na yara ke son kawo ci gaba a cikin al'umma. Uwargidan gwamnan jihar Gombe ta halarci taron, inda ta yaba da ƙoƙarin masu shirya bikin wajen samar da dandali da ke ƙarfafa mata don su bayyana kansu kuma su zama jagorori cikin canji a cikin al'umma. Shugaban shirye-shirye na Agile ɗin ta bayyana muhimmancin samar da muhalli mai aminci da tallafi ga 'ya'ya mata domin su bunƙasa a fannin ilimi da zamantakewa, tare da jaddada aniyar shirin wajen ganin an samar da daidaito tsakanin maza da mata a harkar ilimi.
Ya nuna cewa masu ruwa da tsaki da kuma gwamnati gaba ɗaya tana son ci gaban yara mata, tana so yara matan mu rayuwarsu ya inganta, tana so su dawo makaranta su yi karatu. Akwai scholarship, tallafin makaranta da a ba ma yara mata nan ba da jimawa ba. Mun riga mun je mun rubuta su, za a gyara musu makarantunsu, a musu banɗaki na musamman wanda ya dace da yara mata, da kuma dai sauran abubuwa da yawa da dai inganta rayuwar ya mace, ya bata kwanciyar hankali ta samu ta yi makaranta.
Wakilan ƙungiyoyin da suka shirya wannan taro, Access Initiative Africa da Nuch Initiative, sun yi tsokaci kan muhimmancin shiryawa da ba da horo ga mata domin ƙarfafa gwiwarsu wajen shiga harkokin jagoranci da ci gaban al'umma.
Mutane suna yawan cewa gaskiya na iya magana a gaban mutane, bana jin tsoro da sauran abubuwa haka. Shine to abun yayi inspiring ina haka na zo na yi.
An kammala bikin ne da nune-nunen zane-zane da kuma kyaututtuka da aka bayar, wanda suka haɗa da ƙwarewa da kuma lambobin yabo. An ka nuna ƙwarin gwiwa da hangen nesa na yara mata da ke da burin kawo sauyi bisa taken ranar nasu na cewa "Ni 'ya mace ce da nake son jagoranci kawo canji." Rahoton kenan, Abubakar Ɗanjuma Ladan, labaran NTA.
Sabon tsarin sufurin motocin bus na gwamnatin jihar Kaduna na ci gaba da jan hankalin mazauna jihar, inda matafiya ke bayyana shi a matsayin ingantacciyar hanya ta zirga-zirga a cikin birnin. Muhammad Isa Aliyu ya ba da rahoton cewa motocin bas ɗin suna aiki ne ta manyan hanyoyi da suka nufa cikin birnin.
Gari ya waye a tashar mota ta NDA. Fasinjoji sun taru suna jiran motar da za ta kai su cikin gari domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Daga cikinsu akwai Sanusi Saminu, ma'aikacin gwamnati, wanda ya ce sabbin motocin da gwamnati ta kawo sun sauƙaƙa masa zirga-zirga zuwa ofis tare da tabbatar da cewa ya isa a kan lokaci.
Gaskiya kan akwai sauƙi na raɗaɗin kuɗin biyan transportation da kuma shi kan shi, me zan ce, wahalan man fetur.
Motocin suna jigila a manyan hanyoyi a Kaduna, suna ɗaukar ma'aikata, ɗalibai da 'yan kasuwa zuwa sassa daban-daban na birnin. A tashar kasuwa ta tsakiyar Kaduna, Sanusi ya sauka, yayin da sauran fasinjoji suka ci gaba da tafiyarsu zuwa wuraren ayyukansu.
Gaskiya wannan mota, mu mutanen talabishin muna godiya sosai. Wannan mota ya taimake mu sosai, ya rage mana wasu wahaloli, kuma muna godiya ma shi Uba Sani. Allah kara mashi ƙarfi sosai, ya kara mana motocin nan fiye da haka.
Tashar NDA na ɗaya daga cikin hanyoyi da motocin ke aiki. Hukumar da ke kula da wannan sufuri ta ce an kawo wannan shiri ne domin inganta samun sufuri.
Ga jama'a da rage cunkoso a manyan hanyoyi. Daga tashar NDA zuwa tsakiyar birnin, tsarin ya kasance abin dogaro ga jama'ar Kaduna. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni tare da Ahmad Zango.
Fiye da 'yan wasa maza da mata 500 ne suka shiga gasar marathon ta Abuja, wacce ta ƙunshi tazarar gudu na kilomita 10 da 21, domin tunawa da Ranar 'Yan Mata ta Duniya da kuma wayar da kai kan ilimin 'yan mata, lafiya da nishaɗi. Gasar ta fara ne daga cibiyar Mona Lisa Sport, inda 'yan gudun suka bi manyan hanyoyi na cikin birnin Abuja kafin su dawo wurin da aka fara. A rukunin maza na gudun kilomita 21, Adetiba Biyobin ya zama zakara bayan kammala tazarar cikin awa 1 mintuna 16 da sakan 11, sai Adam Suleiman wanda ya zo na biyu bayan kammala cikin awa 1 mintuna 21 da saƙon 36, yayin da Anes Eberechukwu ya ƙare a matsayi na uku da awa 1 minti 22 da saƙon 57. A rukunin mata kuwa, Churu Manya Esther ta lashe gasar bayan kammalawa cikin awa 1 da minti 31 da saƙon 11, ta doke Jacinta Elias wacce ta ƙare da awa 1 da minti 38 da saƙon 42. Sai kuma Emilia Ali wacce ita ma ta kammala cikin awa 1 minti 38 da saƙon 42 ta zo na uku. A gasan kilomita 10 kuwa, An Chafin ne ya fi kowa a rukunin maza, sai Steven Dudu da Karim Ohida da suka biyo baya a matsayin na biyu da na uku. A rukunin mata, Moses Salko ce ta lashe gasar, yayin da Josephine Nwegu da Lila Perez suka zo na biyu da na uku. Masu shirya gasar sun bayyana cewa manufar marathon ɗin har ma don ƙarfafa jama'a su shiga harkar wasanni da kuma inganta lafiyar al'umma. An bai waɗanda suka yi nasara a kowane rukuni kyautar kuɗi don girmama ƙoƙarinsu.
Domin jin labaranmu na ƙasashen ƙetare kuma yanzu zan haɗa ku da Mustapha Mai Darasu. Mustapha, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'it, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Shugabanni daga ƙasashe fiye da 20 sun haɗu a ƙasar Masar don tattauna mataki na gaba a tsarin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Hamas. Wannan da sauran wasu labarun ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu.
Shugabanni daga ƙasashe fiye da 20 sun haɗu a ƙasar Masar don tattauna mataki na gaba a tsarin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Hamas. Hamas ba ta halarta ba, kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai tabbatar da halartarsa ba. An saki duk fursunonin Isra'ila 20 da ke raye, abin da ya sa ake fatan yaƙin ya ƙare, sai dai har yanzu akwai tambayoyi kan wanda zai mulki Gaza, da kuma ko Hamas za ta ajiye makami. Tsarin zaman lafiya na Amurka ya tanadi dakarun ƙasa da ƙasa na Larabawa su kula da tsaro a Gaza, yayin da sojojin Isra'ila za su ja da baya. Har ila yau, shirin ya ambaci yiwuwar kafa ƙasar Falasɗinawa, abin da Netanyahu ke ƙin amincewa da shi. Jam'iyyar UDB ta Shugaba Brice Oligui Nguema ta samu rinjayen kujeru a Majalisar Dokokin Gabon bayan zagaye na biyu na zaɓe. UDB tana kan gaba da kujeru 55 daga cikin 145. Zagaye na biyu ya gudana ne a mazaɓu 77 inda ba a samu cikakken rinjaye ba a farko. Babbar takara ita ce tsakanin UDB da PDG ta tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo wacce ta samu kujeru uku.
Ƙarshen labarun ƙasashen ƙetare kenan, Rukayya gare ki.
To an gaida Mustapha Mai Darasu. Sai kuma hasashen yanayi na Talata 14 ga watan Oktoban shekarar 2025. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'i take cewa ku huta lafiya.